Mene muku za ku ɗauke min tuwona? Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na.
To shi kenan, ga shi karɓi. Ga shi to karɓi. Ungo.
Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na.
Haba dan Allah Kamal, me haka dan Allah? Wannan wani irin ɗabi'a ne dan Allah? Ku da ya kamata ku hana da ku za a yi wannan abin?
To, me a ciki? Me a ciki?
Don an kula wannan ƙazamar, shi da kake ƙoƙarin ka rinka ka gaya mutane magana.
An miki ɗin, sai me? Ko ba mutum bace ita?
Kaga da Allah malam, babu ruwanka da Allah. Two face kawai.
Kai, akan wannan ƙazamar kake attacking ɗina publicly?
An miki, ko ita ba mutum bace?
Haka kace?
Eh.
To bari ka gani.
To bari in gaya miki, kada ki yi tunanin ba wanda ya iya dabbanci, kowa kika gansa ɗan iskan kanshi ne sai dai in bai yi niyya ba. Sha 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 wacce bata san darajar ɗan adam ba. A hakan zan aure ki?
Ni kamara? Lalle na yadda ta shanye ka.
Ahmad, muna ma magana, ji mana, muna ma magana ka wani juya, me faru?
Dalla dakata, ku daina bina, saboda ni baran iya haɗa hanya da mutanen da ba su san darajar ɗan adam ba, ba zan iya abota da ku ba.
Ok, saboda wannan yarinyar shine zaka mana wulakanci?
Dala rabu da shi dala ɗin raina
Allah manta da shi wannan almajirin yarinyar ma.
A'a. To, wane ne wannan yayi sanadiyyar zubar hawayenki?
Wata yarinya ce a ajin mu Daddy, wai kawai saboda na fita ƙoƙari shine ta mare ni.
Mari? An wani action hukumar makarantar ku ta ɗauka?
Babu abin da aka yi mata.
Don't tell me that. Wayar daraktan makarantar ku a kashe take.
Shikenan Daddy, yanzu ta mare ni ba wani abu da za a iya yi.
Wane mutum? A taɓa ki? Babu shi a garin nan da zai taɓa ki ya zauna lafiya. Calm down. Relax, my daughter, relax. Je ki ɗaki.
Mama, kalle ni nan. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Idan kika yi haƙuri, Allah sai saka miki da abubuwa mafi alkhairi a rayuwarki. Dan Allah, gobe idan kika je makarantar, ki ba su haƙuri akan abin da ya faru. Ki haƙuri. Na san abin da kike ji a ranki, amma dan Allah, kada ki saka komai a ranki, kin ji, ya hana ki karatun nan. Ko ba su faɗa ba, ke 'yar talakawa ce. Ko da wasa, ko me za su miki. Dan Allah, dan Annabi kada ki tanka su. Idan kika tanka su, za ki yi sanadiyan damar da kika samu na karatu. Kin ga su iyayensu masu hali ne, sun san yadda za su yi da su. Ke fa ba ki da kowa sai Allah, sai mu da muke nan. Ki man alƙawarin gobe idan kin je makaranta za ki ba su haƙuri akan abin da ya faru.
Umma, na yi miki alƙawarin zan ba su haƙuri ko da ba na so, ko ba don komai ba, don na samu albarkarki in Allah ya yarda.
Zan ba su haƙuri idan na je.
Allah ya miki albarka.
Amu.
Allah ya miki albarka. Na sani, wallahi na sani kina ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari. Ki dubi matsayin da muke ciki, ki dubi halin da muke ciki. Ki tausaya mana, ki tausaya wa kanki, kin ji? Na gode. Ki ci gaba da aikin ki, kin ji?
Alaikum. Ina yini? Don Allah ina mai neman afuwarka da ka roƙa mini Husna ta yi haƙuri abin da ya faru tsakanina da ni da ita jiya. Na san ni ce da laifi kuma ban kyauta ba. Insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa tsakanina ni da ita ba.
Dadi, kada ka yarda da ita, ita ce fa ta mare ni.
Ke, me sunanki?
Sunana Amatullahi Alhassan.
Amatullahi.
Dadi, ita ce fa ta mare ni, kuma kai ne kai min alƙawarin in har makaranta za ka zo ka rama mini.
Ke rufe mun baki. Ke ya kamata a ce kin zamo kamar ta. Ki zamo mai saurin yafiya idan kai wa mutum laifi. Daga ganinta, kayan da za ta sama yana ba ta wahala. Kin ga kin ganki cikin kwalliya da ƙoshin lafiya. Amatullahi, jiki.
Na gode, Allah ƙara girma. Amma kuma Dadi.
Na ce ki rufe mun baki. Husna, me yasa ba za ki koyi da wannan yarinya Amatullah ba ne? Ki zamo mai haƙuri da yafiya ko da ke ce kike da gaskiya. Ba na son haka. Ki zama a good girl. Kin ji ko?
La, Amatullah, ga wani mugun malamin ya taho.
Na san ma yanzu zai kore ni.
Saboda me?
Saboda na manto littafinsa a gida.
Garin ya?
Wallahi garin saurin ka in makara.
Class, good afternoon. Kai, da mun surutu aji. Duk wanda ba shi da littafin da nake koyarwa ya fita ya bar mun aji.
Gashi, ki riƙe ke ki je ki zauna, in kin gama kya same ki koya min abin da aka yi a waje.
To, yau za mu yi magana ne akan African novel. Don haka, amma I just want you guys to switch off your phones, please. Da Allah ku kashe wayoyinku. Yawa. Za mu yi magana ne akan African novels, yadda ake tsara shi, da yadda ake magana da shi, da yadda ake rubuta shi, da yadda kuma mutum zai yi shi in yana so ya fitar da shi kasuwa, kuma in yana so ya kai shi makaranta ne inda ake koyar da su ajujuwa, da kuma yadda ake yin shi a kamar mazaunin drama.
Tuna? Ki haƙuri mana. Ya kamata a ce kin fara koyar juriya da haƙuri a cikin soyayya. Ni na san har yanzu Ahmad yana son ki. Kawai dai abu ɗaya da na sani shine kawai halinki ne baya so. Amma kar ki damu, in dai akan wannan yarinyar ne, mu muna bayan ki 100%. Kuma komai zai zo zai wuce saboda mun san abin da za mu yi akai, muna tare da ki. Ki haƙuri, kin ji?
Ki haƙuri, ki sanar da shi abin da yake ji a cikin ranki.
Yanzu kamar ya dace a ce Ahmad yana min haka kawai saboda wannan yarinya. Ka tuna fa, saboda shi na zo makarantar nan nake karatu. Amma ka san in ba da haka ba da tuni ina Turai.
Ki haƙuri kawai. Kar ki damu. Mun san abin da za mu yi.
Gaskiya Ahmad abin da yake baya kyauta wallahi.
Ki haƙuri.